Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina shiga na samu har da abinci aka ajiye musu, sai hira Yusuf ke yi da dadinmu. Shi ko sarkin miskilancin ido kawai ya zuba ma ƙofar shigowa falo. Da sallama na shiga tare da samun wuri gefe na zube gwiwata a ƙasa ina gaida su. Yusuf ne ya amsa min, shi ko ido kawai ya zuba min kamar yadda na same shi zaune. Dadi ya fita falon yana cewa da su yana zuwa. Ya fita daga falon. Bayan fitar Dadi ban ɗaga a yadda nake ba, na ɗago ina kallon su na ce, me ya kawo ku? Me kuka zo yi gidanmu? Bai yi magana ba sai buɗe kular abincin yayi yana kallon sakwarar tare da faɗin, ke kika yi wannan abincin wai? Yaya aka yi suka san haka? Nake tambayar kaina a zuciyata. Yusuf ma buɗe abincin yake yana faɗin, ‘yar mama, ashe kin iya girki ne haka? Yayana, me kuka zo yi nan? Ya ce ga shi kin ga muna yi. Kawai dai mun yi marmarin cin girkin gidanku ne muka zo mu ci. Ɗan harara na aika musu. Abdulsamad ɗin ne ya ce kina ganin za ki iya kashe min waya don kada na kira ki? Da sauri na ce ni ba kashe ma waya ne ba. Me yasa ba ki kunna wayar naki ba? Ya tambaya cikin ƙura min idanuwan shi da ke ban tsoro yanzu. Na ce wayar ce ba ta da lafiya. Bai yi magana ba ya fara cin abincin ba ko kunya hankali kwance. Na ce ba ku da kunya ne za ku ci abinci a gidanmu? Ku wai wasu irin mutane ne wai? Rowar abincin gidanku za ki mana? Ya faɗa. Na ce ni na ci na gidanku ne to? Ya ce wa ya sani iyaka, wallahi ban taɓa shan ko ruwan gidanku ba ne. Yusuf ya ce saboda me ‘yar mama? Yana kai lomar sakwara a bakin shi, kunyar su ne nake ji ban yana iya shan ko ruwa a gidan dan nauyi. Ashe ko kin cuci kanki, dan ni dai a sani na gidanmu ba baƙo baya shiga ba a tare shi da abinci ko na sha ba. Dadi ya ƙwala min kira daga cikin gida, na miƙe na fita da sauri, ya ɗaga kai ya bi ni a bayana da kallo. Saurin kawar da kanshi yana cin abincin da ya ji daɗi. Ɗanɗanon shi har cikin ranshi. Ina fita na ga baba da leda ya siyo drinks. Ya ce in kai wa baƙi a falo. A tire na saka na kai na dire musu a gabansu, na ce ga shi kun sa baba kashe kuɗi bai shirya ba. Murmushin magana ta ya ɗanyi, sun ci abincin sosai suka wanke hannu, na fita da kayan. Bayan sun gama ne suka ce in yi musu iso su gaida mama za su tafi. Fita ne na kira ya Amina ina faɗa masu abin da suka ce min. Ita ta faɗa ma mama za su shigo su gaisa da ita. Nan mama ta kyakkyara su. A ƙofar ɗaki aka shimfiɗa musu tabarma suka zauna. Bayan fitarsu ne na same su a waje har sun shiga mota. Ina isowa Yusuf ya miƙo min waya. Kallon wayar ne ina tambayar shi ta me, ya ce ogana ne ya ce a baki tunda naki ta lalace. Ki yi manage da wannan kafin ki dawo Abuja a sai miki wani. Amma don Allah kada ki ƙara kashe mana waya. Mu kira ba mu same ki ba, ranmu baya daɗi. Rashin jin ki da ba ma yi a koda yaushe. Kaina na girgiza tare da faɗin ku bar wayar ku, ni wayata lafiya take, kashewa ne kawai dan. Ban ƙarasa ba na ji ya ce don kada ki ji muryar mu ko me Khadija. Na ce kawai abubuwan ne suka yi min yawa a nan. Ba ta waya nake yi ba. Yaushe za ki dawo school don hutu ya ƙare? Don hutu ya ƙare nake gani. Na ce sai an yi sunan yayarmu da ta haihu zan dawo upper week. Me za ki zauna yi har upper week? Abdulsamad ya tambaya. Ba a gida nake ba tare da iyayena? Na ba shi amsa da hakan, ya ce ranar Thursday zan turo a ɗauke ki. Yana faɗin haka ya rufo ƙofar motar. Yusuf ya min salama tare da ƙara miƙa min waya. Suka tafi. A zatona sun tafi ne sai ga yara suna shigo da drinks da wasu abubuwa a kwali. Wai in ji su, ina ɗaki ina kallon wayar da ya ba ina kallon wayar. Babbar waya ce mai tsada fara ƙwal da ita. Ya Amina ce ta shigo ɗakin tana kallo na tare da faɗin wai shi baya gajiya da wannan ɗawainiyar da yake haka ne? Kuma kin ce ba soyayya kuke da shi ba. Wayar da ya bani ne na miƙo mata ta karɓa tana faɗin ta meye wannan kuma? Na ce shi ya bani don kawai na ce tawa ta samu matsala ne. Ya sa ba su same ni ba. Abin na yi ne, ashe yanzu aka fara wasan. Dan ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Na ce ba wani wasan da aka fara in dai ni ce da na koma zan kakkaɓe shi in huta da zancen su gabaki ɗaya. Ta ce ai wannan da alama kin samu kaska baya kakkaɓuwa. Wasan daɗi don ko ya fi ki dabara, yanzu gashi ya gama ɗaure ki a gurin Daddy da mama ko?
No way to escape daga tarkon shi. Akwai game da na sani a kan nan gaba ɗin. Ba ƙaramin aiki kika ɓamɓaro mana ba yarinya. Kai ke ya Amina, ke ke ƙara ma abun nan wuta wallahi. Ni me zan yi da mijin da wata ke juyawa a gidan shi? Kina so in shiga ni ma in koma 'yar bican ke? Ni ma in koma 'yar bican kamar Fati? Ke za ki tsaya ne ki zauna kamar ita a wurin shi? Ta kai zaune tana faɗin, da farko ina tsoron abin da ke shirin faruwa tsakaninku da shi. Amma yanzu zuwa na gida da Daddy ya wayar min da kai, sai hankalina ya kwanta da zance. Nake ganin ke ce haske da zai yaye duhun da Abdulsamad ɗin ya shiga. Ya Amina, ki bar wannan magana, ki min fatan alheri a rayuwata. Ba irin wannan fatan ba. Na shiga wurin da fitina ta nuna kanta a fili. Khadija, kin taɓa ji ko ganin Abdulsamad ya taɓa ɓata lokacin shiga wata mace irin haka? Amma sai gashi a kanki abubuwa na ta shirin faruwa a tsakaninku. Na tabbatar da Hajiya Mama za su ji farin ciki da jin wannan labari, don wataƙila addu'arsu ne ya faɗa kanki. Shiru dai ina sauraron ta, ta ce abu ɗaya zuwa biyu ne. Na farko, ga baki ɗayanmu sai mu dage da addu'a. Ga baki ɗayanmu. Na biyu kuma ki yi ƙoƙari ki cusa mishi so da ƙaunarki ta yadda buzuwa ba za ta iya mishi gibi ba. Har muka gama magana ta fita, ban iya cewa komai ba, ta bar ni ina cike da tunani a raina da yadda abubuwa ke zo min a haka. Sai dare sosai suka shiga Abuja, inda Yusuf ya ajiye shi gida ya nufi nashi gidan da motar shi da ya bari a gidan don tafiyar da ba shiri suka yi. Ko da ya shigo gidan shiru ya ji kamar yau mutanen gidan nashi ba sa ciki. Bai tsaya falon ba, ya haura sama inda ɗakunan kwanansu yake. Ga kaya nan ko'ina a warwatse ko'ina a gidan, an yi amfani da su an kasa kawar da su don tsabagen ƙiwa da lalaci. Har ya kai ƙofar ɗakin ya tura a hankali ya shiga. Bai yi mamakin ganin ta a yanayin da ya same ta ba, don duk kwanakin nan a yamutse take a gidan. Ba wani gyara ko kwalliya da take samun yi. Tana zaune saman gado, gashin kanta a warwatse ba gyara. Ta ɗago ido ta kalle shi tare da kallon agogon bangon da ke ɗakin, ta ce, Samad, ina ka fito a wannan lokacin? Aike na kika yi da kike tambaya ta? Ya ba ta amsa tare da wucewa wurin wardrobe ɗin shi yana rage kayan jikin shi. Samad, neman mata ka fara ko me? Ya ce, idan na neme su ba namiji nake ba? Wallahi baka isa ba. Ta faɗi da ƙarfi, ya juyo gare ta ya ce, ban isa ba fa kika ce Nafisa. Ta ce baka isa ba wallahi, me na rage ka da shi? Me na rage ka da shi a wanda ban baka ba da har za ka laƙanci neman mata a yanzu? Daga sama. Ya ciro wani dogon jallabiya baƙa yana faɗin, wa ya san iyaka Nafisa? Baki san komai ba banda son kanki da kashe kuɗi a baki, a baki, a baki ko godiya. Kuɗi dole ne ka bani don ka san su ne burina kuma akwai su. Bathroom ya shiga ya bar ta tana faɗin baƙaƙen maganganu gare shi, har ya fito bata fasa magana ba. Gadon ya duba ya ce, duba don Allah, waya inda mutum zai kwanta kenan. Ya fara kakkaɓe shimfiɗar da wani ɗan ƙaramin towel da ya fito da shi daga banɗakin. Ya ce, mace sai tarin ƙazanta, na faɗa miki ba na son wannan ƙazantar taki amma ke abin sai gaba yake yi a gare ki. Ai ka san a haka nake kuma ka aure ni. Na ɗauka idan kin shigo cikin daula za ki canza ne, ashe ni ban san abin a jininki yake ba. Ƙazantar ne a jinina yake Samad? Ya ce in ba a jikinki yake ba ya za a ce duk yawanku ba ku iya gyaran wuri ba? Ta ce Samad, wa kake so in sa aiki a cikin gidan nan? Ka fa san daga ƙannena sai yayyena a nan sai kuma kawunnena da gwaggona. Ya ce me yasa kika ɓoye min hakan da farko? Kin faɗa min 'yan aiki ne kika samo min. Kuma biyan su nake duk wata. Sai yanzu za ki ce min wai 'yan uwanki ne na jini? Ba za ki iya saka su aiki a gidan nan ba? Kin zo gidan nan kin samu masu aiki kika ce ba ki yarda da su ba. Na baki go ahead da za ki kawo wanda kika yarda su su yi mana aiki. Ashe ke yaudara ta kika yi, kika kwaso 'yan uwanki kika cika min gida da su. Samad ta faɗa da ƙarfi, kawo 'yan uwana da na yi a gidan shine kake kira da yaudara? Ya ce yaudara ne mana. Mutum da gidan shi ba dama ya shigo ya huta a ciki ya ji daɗin ran shi. Samad, yau ne kake faɗa ma haka don ka gani da ciki kake ƙoƙarin ka wulaƙanta ni? Yanzu ko meye babu zancen wulaƙanci sai maganar gaskiya. Hauka ce ta yi ta yi ranar tana faɗin bai isa ya raba ta da 'yan uwanta ba. Dan tare ya gansu ya kuma yarda ya aure ta a hakan. Haka ya kwana da tarin baƙin ciki babu kunya, washegari kuma sai ga ta tana neman sulhu da shi don dai kawai ya biya mata buƙatar ta. Dan ba ta iya haƙuri da shi duk yadda ranta ya ɓaci da shi. Ga wasu kuɗi da take son karɓa a wurin shi masu yawa don a yi mata aiki a kan shi.
Bata samu ko ɗaya ba ranar don asubanci ya fita wurin aiki da wuri, ko da ya je wurin aiki bai aiwatar da komai ba. Yusuf ya shigo ya same shi a haka yake tambayar shi wai me ke faruwa da shi ne? Bai tsaya ɓoye mishi ba ya sanar da shi halin da yake ciki da Nafisa a gidan shi. Da 'yan uwanta da suka cika mai gida da sunan 'yan aiki ta kwaso. Yana biyan su a wata, ashe ba haka abin yake ba. Kai, in ji Yusuf, lamarin Nafisa akwai ɗaure kai wallahi. Abdul ya ce ni ba ba shi ba. Ƙazantar nan ke damuna Yusuf. Ka san dai halina da ƙyanƙyami wallahi, komai na gidan nan yanzu ƙazantar shi nake ji. In ba ruwan gora ba bana iya cin komai a gidana. Yusuf, yaya zan yi da wannan masifa da na ɗauko ma kaina? Na san ina son Nafisa sosai, why da ba za ta gyara halinta ba? Me ba ma Nafisa a rayuwarta ba? Kamar kar ta samu cikin nan, yanzu abin ya karkare ya jagule mata, mace ba wanka ba saka sutura a jiki. Idan an yi magana sai ta ce wai lalurar ciki ne haka take cikinta. Au dama ta taɓa ciki kenan, na ga auren budurwa muka yi mata. Au dama ta taɓa ciki kenan, na ga auren budurwa muka yi mata. Wani kallo ya jefe shi da shi ya ce, Wani kallo ya jefe shi da shi ya ce, ne nan 'yar waye idan ba tata ba, idan ba ta taɓa haihuwa ba? Ni ma daga baya ne na fahimci 'yarta ce ashe. Yanzu haka zan ƙare ga yawon restaurant ina cin abinci a garin nan kamar wani mara galihu da ni. Kai inna lillahi. Abin naku ne akwai ɗaure kai wallahi. Sauƙin abin Khadija za ta dawo next week. Za ka ɗan samu sauƙi a wurinta. Sauƙin me zan samu a wurinta? Ya tambayi Yusuf a yanayin rashin fahimtar maganar shi. Yusuf ya ce ko ba komai tunda ta iya girki na ga ai za ta ɗan dinga maka idan tana da time. No, ban son in jefa rayuwar yarinyar ga halaka ko kaɗan. Na fi son a yi komai a ƙa'idance. Ya ce kana nufin aurenta za ka yi? Shiru ya dafe kanshi bai sake magana ba, ya fahimci baya son maganar. Da haka ya ƙyale shi tare da canza topic. Yusuf na fita ya jawo wayar shi ya kira layi na, muna gidan ya Hauwa. Muna gidan ya Hauwa mai jego. Ya kira wayata ina wanka. Ina wanke kayan miya a kicin aka kawo min wayar. Sai da ya kusan katsewa na ɗauka tare da sallama ya ce ina kika shiga kika bar waya na ruri haka? Na ce ina kicin ina girki. Ina girkin Yaya Andi, Yaya Hauwa da ta haihu. Kuna gidanta kenan ya tambaya, na ce i. Me kike girka mata? Na ce miyar shuwaka zan yi mata da tuwon shinkafa. Ke wa ya koya min girki haka ne wai? Na ce girki ma sai an koya mutum yin shi. Idan kana mace ai za ka iya girki kowane iri ne dole. A ran shi ya ce ga mace da ta san kanta kenan. Sai kuma ya ce ke wace irin yarinya ce da baki iya kiran mutane ki ji ko sun sauka lafiya ba? Na aika tafiyar dare ne ko ni na saka ku yin Na aike ku tafiyar dare ne ko ni na saka ku yin tafiyar da kuka yi ɗin? Ya ce okay haka za ki ce ma. Na ce haka ɗin ne ma ai. Sai na ji ya kashe wayar, dariya ne na ce za ka gaji ai ka daina, in yarda mangwaro in huta da ƙuda. Har dare muna gidan sai 9 muka dawo gida a gajiye. Ban ƙara bi ta kan shi ba har aka yi bikin suna aka watse lafiya. Drinks ɗin da suka kawo mana ya yi mana rana don shi muka yi amfani da shi wurin taron suna. Mun fara shiri don tare da ya Amina za mu yi tafiyar kamar yadda na faɗa mata. Ya ce zai turo mota, hakan ne ya faru. Sai ga mota zuwa 12 rana ya tsaya a ƙofar gidanmu. Nan muka fito muka yi haramar tafiya na sha-na sha a wurin mama da daɗi. Kafin mu wuce muka ɗauki hanyar Abuja tare da ita don za ta kwana a wurinmu. Alhamdulillah mun sauka lafiya inda na samu Maryam ta dawo. Ko saboda kwanakin da na ƙara ta riga ni shigowa. Na samu har ta gyara min ɗaki kuwa. A nan direba ya zube mu ya wuce abin shi, ko ba a faɗa min ba na san anti ta biyo ni ne don ta ga yanayin zaman da nake a Abuja. Inda ta zo da sunan kwana ɗaya sai gashi ta share biyu kuma muna tare da ita ban je ko ina ba. Washe gari da safe na raka su tasha suka shiga motar Kaduna suka tafi. Bayan 'yan nasihohin da ta min na in kula da kaina in mai da hankali ga abin da ya kawo ni. Muka raka ta gareji ta shiga motar Kaduna wadda ta ɗauka ita kaɗai sai yaranta har Kaduna. Mun dawo hostel a gajiye don haka na kwanta barci don na ɗan ji dama a jikina. Tunda na kwanta ban tashi ba sai bayan sallar la'asar na tashi ne wanka.
Tare da gabatar da sallolina ban daɗe ba Maryam ta shigo tana faɗin kin tashi? Ta ce wallahi. Ta ce ga abinci nan ki ci ki kula. Ga abinci nan, ga abincinki nan cikin kula idan kin tashi ci, ni na ƙoshi. Sauran kayan bikin da ya rage na zauna ina ci, na ce abinci sai da daddare. Ina zaune kamar daga sama Zara ta shigo ɗakin, na ce mutuniyar ashe ke ma kin dawo kenan? Ta ce ɗazu fa na gama tunaninki. Zara ta yi dariya ta ce ai ni na riga ku dawowa tun wancan satin da ya wuce na dawo school. Da sauri na ce ai lokacin ba a resuming ba. To wallahi gajiya ne da zaman gidan shine na ce hutunmu ya ƙare aka shirya ni na dawo school. Kaina na jinjina na ce Allah ya kyauta da halinki Zara tunda har kin san kin aikata hakan. Dariya ta saka min tana faɗin gidan ne babu daɗi yanzu da na saba da rayuwar independent ɗin kaina. Sai ta ji abinci a ɗakina ta ƙoshi tana bani labarin tafiya suka yi da saurayinta. Ta raka su Kano, ta raka shi Kano, shi yasa ban ganta ba. Maryam baya ta ba mu tana ɗiban takardunta da ke haɗawa har Zara ta bar ɗakin. Sai lokacin ta jiyo take ce min irin waɗannan bai kamata mutum yana hulɗa da su ba. Ai kada su ɓata wa mutum suna a banza. Na ce yaya zan yi, mun fito gari guda da ita. Ba zan iya ƙyale ta ba ai kin ji dai ina ba ta shawara ko za ta daina halin nan da ta sa wa kanta. Allah ya kyauta ta ce muka canza hirar kada mu ci namanta, ba mu sake fita ba har gari ya waye muka shiga school. Wannan karan Nafisa ba ta yarda ba, da kanta ta shirya tafiya zuwa Kaduna bayan ta dawo Nijar don an ba ta labarin wani sabon malami a Kusfa. Abdulsamad bai hana ta zuwa ba don ta ce Kaduna za ta leƙa. Don ta kwana biyu da zuwa, shiri sosai ya mata don zuwa Kaduna, a ganin shi gida za ta. Ranar da ta isa Kaduna ba ta samu zuwa ko'ina ba sai washegari suka tafi ita da Auta. Ita da Auta. Ya take ga su Abdul ɗin, sai dai halin kwaɗayi irin nata za ta iya yin komai a kan kuɗi. Haka ya sa suka ƙulle sosai da Nafisa har aminci ya shiga tsakaninsu. Tana mata shige-shige, dama Auta irin 'yan duniyan matan nan ne. Tunda ta fito gidan mijinta bata sake aure ba, tana zaman rayuwar kawai a gida. Su biyu suka tafiya sai direban da ya kai su bayan sun gama yi wa malamin bayanin komai ne. Malamin ya dariya ya ce kamar yadda take zargi gaskiyar maganar kenan. Ya faɗa tarkon son wata yarinya a yanzu. Sai dai abin bai wani nisa sosai ba. Idan kuma bata bi al'amarin a hankali ba, zafin kishin da take nunawa ne zai sa komai ya iya faruwa da ita. Hankalinta ya tashi sosai. Wannan ne mutum na biyu da ya faɗa mata haka. Malamin ya ce al'amarin yarinyar yana da ƙarfi sosai. Don asiri baya kama ta kai tsaye, da zarar zancen ya kai ga iyayen shi komai zai iya faruwa a tsakaninsu a yadda bata zata ba. Da haka sai kin nutsu, aiki za mu yi maki wanda za ki kama mijinki a hannunki. In dai shi ya kamu yadda muke so komai zai iya zo maki da sauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.